Ce za su yi gado.
Manzilatul walad ila Dunahum lawjadan dhakar wa unsahum ka unsahum yarithuna kama yarithun.
Wa in nazala.
Shikenan. To wannan abu ne mai sauƙi. To amma wai sai ya ce wai su ne ma mafi cancantan gadanta. To mun riga mun yi magana da su kafin nan, na karanta musu fatawan Fauzan, na karanta musu ma na bin Uthaymin da waɗansu malamai haka. Na ce duk ga abin da suka ci, ga mai gado. Amma dai saboda sabo sun ce sai fa sun kira ɗaya daga cikinsu, sun saba da shi. Da suka je suka ce to amma kuma an ce mana za su yi gado su jikokin saboda ba 'ya'ya za su ɗaga a wannan matsayi. Sai ce eh to za su yin, waɗancan ma za su yi. Ya zama wasa da hankali. Za su yin, waɗancan ma za su yi, duka za su yi. Sai suka ce to yaya ka ku je wurin alƙali. Menene matsala a ciki? Kawai Allahu alam. Cikin 'yan wannan namu da muka je wurinsu a Ghana, ɗayansu ya ba mu bayani.
Mazan da aka samu ya zama shi'un kenan, mash'um. Su ne suka kange su 'yan uwan.
Eh, mazan da ke ciki, inda babu maza, a cikin 'ya'yan akwai maza.
Su ne suka
To wannan ya ce cikin wanda muka zauna tare da su a Ghana wannan zuwan namu, ya ce wasu 'yan ƙungiya da suke idda'in sunna a can sun raba musu gado na rasuwan uwarsu, amma sai aka ce mata su fi maza kaso. Lizzakar misal hazzil unsayaini, sai aka canza, yanzu mata suka fi kaso. Sai shi wannan ya fishi bai bani labari, ya ce ta yaya za a sa matan su fi su maza gado? Sai su malaman hadda wanda ya jami'atul Islami haka ya bani labari, ya ce abin daban takaici. To daga jami'a da ake karrama da ake ganin da kima, ka zo kana wannan abin da aka koya maka kenan a jami'a. Sai yake cewa wai sun yi la'akari ne mazan suna da sana'o'i, matan ba su da abin yi.
Fa Allah ya hikima kenan.
Allahul musta'an. Wannan la'akari ya zamo bala'i. La'akari ya ce fa sai da wani aikin nuna kujera, ya ce wannan kujeran ya tashi kaman zai buge ni, wai dan na ce sun lalace, kuma malaman nan kun lalace. Ya tashi wai kaman zai buge su. Wallahi albustani. Wato dole ne mu yadda cewa dole a bar ma ahlul ilmi magana cikin nan. Mu aikin mu bai wuce na mutawassiquna bainal ama wal ulama ba. Muna fassara wa mutane abin da malamai suka ce. Dole ne a yadda akwai malamai a cikin mujtama, mujtahidai kuma. To yana daga cikin gaban da muka sha bamban da mutane da yawa a da'awa. Hum rijal wa nahnu rijal, ba a faɗin haka. Hum rijal wa wannan maganar ba a faɗin ta. Wannan hizbi yake wannan. Kowa malamin kanshi ne, shine zai tsara ma kanshi abu. Har wasu su ma sun zo mana nan muka zauna da su suke cewa su duk wata fatawa da wani malami na zamani zai yi ba sa harka da ita sai daɗaɗɗun littafai. Sai na ce to nawazil fa, abubuwan da suke faruwa yau fa wanda na da ba su gani ba na yanzu sun gani sun yi magana. To hizbi yana fara magana kasa yadda ya dosa, sai ya waske ya ce sai dai nawazil. Wato yana so ya ce maka ku aje su Fauzan, su bin Baz, su bin Usaimin gefe. Abin da yake so ya ce kenan. Shi ma zai ɗauko daga manyan malamai can su Ibn Taymiyyah da sama da shi har su Ahmad bin Hanbal da sauransu, ya riƙa magana kamar yadda su ma suke yi. Abin da yake so ya faɗi kenan, amma ba da kalmomin ba.
Kamar sabanta littattafan aƙida na
Kamar sabanta littafin aƙida da shi abin nan Muhammad Surur ya yi da'awa. Dole ne muna buƙatar malamai a cikin kowane marhala. Don haka muna buƙatar malaman wannan zamani da suke bayyana mana abubuwa. Ba za mu iya yi babu su ba gaskiya, ba zai yiwu ba. Don haka yana da kyau mu riƙi malamai, mu haƙura da waɗannan.
To wai mutane maimakon su kalli amfanin magana su ce an zagi waɗancan. Me kalman zagi a ciki? Ka zo ka ce mana waɗannan za su yi gado, waɗancan ma za su yi gado, ka rikita abubuwa. Ka kuma zo, wallahi musta'an. To bar mutane, taimakon su kake yi, in sun ƙi ji su je su bi. Ai mutuwar ba nesa take ba, ba kwatsam take zuwa mutane bai dai kawai ce ana janaza wani. Duk wanda ake gaya maka mutuwar shi ta waya, dama ka sa mai ran zai mutu a ranar ne? Ba kwatsam kake ji ba, ko a gaya ma ta waya, ko a gaya ma kai tsaye, ko ta wasu, ko ma ta menene, ai kwatsam ne dama. To kwatsam ɗin nan za ta kwantsomo maka wata rana kai ma, ai dole ne, dole ne. Don haka gara ma mu gyara tun yanzu. Taimakon mu ake yin aka ce kar mu je mu ɗauki addinin mu wurin 'yan bankaura, mu karɓa wurin ƙwararru zaunannu da suka daɗe a ciki. Wannan taimakon mu ne aka yi. Shi yasa kullum muke wa malaman sunna addu'a, Allah saka musu da alkhairi. Yanzu wannan bayanin da kuka yi mai tada hankali, wai yaro ƙarami wanda shi bai ma cikin sahun ɗaliban ilimi, bai koyan ilimi, bai ma ciki, amma shiga wata ƙungiya ta cicciɓa shi sama, wai an tura shi shine mai tafsiri a can wata jiha. Wai da kanshi yake cewa ya ji tsoro da ya ga yadda aka zo da mota da mashina an zo a karɓi malami mai tafsiri. Ya ce bai san komai ba, haka kawai aka ɗauke shi a motar nan aka tafi da shi wurin tafsiri, haka je musu tafsirin azumi ya dawo. A unguwan nan yake. Ka duba, kuma shi yake faɗi da bakin shi. Yanzu irin wannan rayuwa kai ba za ka ji tsoro ba? Addinin manzon Allah haka ya zama. Me zai cije ka in ka ce ba za ka iya ba? Ka ce Allahu alamu, me zai rage ka?
Masu tura su ɗin da kansu sun san ba su san komai ɗin ba.
To ta yiwu saboda shine juhal ne a sama suka ɗibo juhal kawai suka ce mu tafi mu ta yi. Kaga wato rashin malamai a cikin ƙasa bala'i ne malam. Shi yasa dole ne mu karɓi malamai na duniya su riƙa mana bayani. Littafansu ga su ko'ina, a karanta wa mutane su, a kusantar da mutane ga malamai, sai ka ga addini yana haske. Wanda bai sani ba zai koyi faɗin Allahu alamu, kamar yadda zai babi ne a nan da za a koya mana. Amma wannan abun fa yana da ban tsoro, saboda gaskiya addinin zai ɓace. In kun tuna tun a baya can cikin Bukhari, wannan ya zo yana cewa yana ɓacin rai, matar shi ta ce lafiya, Abu Darda ne ma yake faɗin ai abubuwan ma duk da na sani a zamanin Annabi sallallahu duk ban san ko ɗaya yanzu da ya rage ba, sai dai kawai suna sallah tare, komai an caccanza shi. Yana da damuwa a wancan zamani ba. To a yau ba, a yau addinin ma sunan shi dai na nan, siffofin shi na nan, kamar riƙe sunan da siffofin yau bala'i ne, saboda ka zama ɗan ta'adda. A wurin wasu wannan abin ma da muke yi laifi ne, ko yadda ta'addanci ne, saboda a ciki ana cewa ka riƙe sunan Annabi sassan kan kam, to ana koya maka extremism kenan. Ba a son wannan, ana so ne kawai ka zamo liberal Muslim. Shi yasa a baitocin waƙan nan da ake haddatar da yara nake matuƙan buƙatar wannan baiti ya waƙa ya yaɗu, a yi mai sharhi da nassoshi. Ya kamata Malam Nawi ka kawo mana shi gobe.
Insha Allah.
Yana faɗi shi ba liberali ba ne. Wannan aƙida na wai 'yancin musulunci, wani ma ya ce na je Dubai na dawo, musuluncin suna da kyau, ba tsauri. A cikin firij ɗin ɗakin da na zauna a hotel akwai giya. Ka ji abin da ya sa musu yabo, giya ta sa musu yabo. To ba Allah samu dace. Na'am.
Ƙanana na shekaru ne ko kuwa wani irin buƙata ne wanda
Na ban ji ba sosai.
Yake cewa ilimi ba zan iya riƙe farkon asalin ba, amma dai a taƙaice na hazzara dangane da karɓar ilimi hannun ƙanana.
A nan ba mu karanto shi ba ko?
Eh, tambaya ne akan wannan.
Za mu zo kan shi, amma bayanin da ka ambata ɗin nan shine Ƙanana a ilimi ba ƙanana a shekaru ba ai. Abdullahi ɗan Abbas a shekaru bai da yawa, bi ma'ana ƙarami ne shi. Sayyidina Umar yana jawo shi cikin majalisin manya manya ya zauna. Abdullahi ɗan Abbas yake nuna ba wani abu ya sa ya kira ni ba illa dan wannan dalili, ya zauna sa'annin iyayen shi. Sai ya tambaye su, wai shin wane ne zai gaya mini ma'anan iza ja'a nasrullahi wal fath? Kowa yana ta faɗin bayani daban-daban. Sai ya waiwaye Abdullahi dan Abbas ya ce, kai me zaka ci? Sai ce ina ganin rasuwan Annabi sallama ya kusa, kuma kaza da kaza da kaza, shi sa ya shagaltu da istighfari, kuma nasara ta tabbata da sauransu. To wannan ya nuna ilimi ba ta shekaru ba ne, ilimi ta makanuwa ne da baiwan da Allah ya ba mutum. Kamar yadda na faɗi, akwai takassusi, dokokin sun fi miliyan, miliyan 2, miliyan 3, duk sun fi waɗannan adadi. Saboda kowane motsi doka ce, kowace aya cikin Alkur'ani doka ne, kowane hadisi da sauran ƙawa'id na ilimi. Don haka ba zai yi komai kai ka karaɗe da sani ba. Siffan Allah ne kad ahata bi kulli shay'in ilma. Don haka kai abin da ka ƙware ga fanni, wannan ya ƙware a wannan fannin, wannan ya ƙware a wannan fannin. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kar ya zamo an shiga ma abota ilimi sun ce kaza, wannan ya ce a'a ni a gani na, to in an ce kaza a sake duba wannan, ya za a ce suwa ne. Kaga a sha'anin gado da sha'anin idda da sha'anin zakka da mutane da yawa suna da ja cikin wasu. In ka ce dan boko, to ka yi itilaƙin kalmar da faɗi, amma cikin waɗanda suke intellectuals muke ce musu kawai mutafakkirun, suna da ja a al'amura da yawa. Ya za a yi a ce wannan kaza wancan kaza, ku duba ba ku gani, haka suke cewa. To ire-iren waɗannan ya samu dace. Addini dai yana cikin wani hali, muna roƙon Allah ya fitar da mu daga wannan abin nan ɗin. Al'amru salis, al'amari na uku, annal ilma idza lam yu'khadh min ahlihi rufi'a min al-ard li anna al-ulama. Na mun yi wannan ko? Mun yi intiza'an ɗin nan. Na qala bin Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa hal tadaruna ma dhahabul ilmi, kun san me ake nufi da tafiyan ilimi? Qulna la, muka ce ba mu sani ba. Qala dhahabul ulama, mutuwan malamai kenan, tafiyan su. Wannan hadisi Ahmad ya ruwaito cikin Musnad din shi. Sai yake cewa wa wajhu kauni al-ilmi yuqbadu bi qabdi al-ulama, fuskan da muke fahimtan cewa ilimi ana ɗauke shi ne da mutuwan malamai, annahu la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal ulama yakhulufuna annabi sallallahu alaihi wasallam fi bayanil haqqi, malamai su suke gadan annaba, su suke mai gurbin annabawa wurin bayanin gaskiya, tunda ba sauran annabawa yanzu, li'annahum warathatul anbiya, domin suke magadan annabawa. Fa idza qubidal ulama, in aka ɗauki rayukan malamai, wa baƙan nasu bila ilm, mutane suka zauna ba ilimi, saboda na bila alim, na bila alim, sai mutane suka zauna bila alim, babu wani malami wanda zai riƙa nuna musu daidai. To fa man yubayyin lahum dinahum, to a wannan lokaci wa zai bayyana musu addininsu? Wal umamu sabiqa, su ku al'ummomi da suka gabata irin na Bani Isra'ila, kanat anbiya'uhum tasusuhum, wato annabawansu su ne suke tafi da al'amuransu na yau da kullum. Nabiyun yakhlufu nabiyyan, wani annabi yana mai gurbin wani annabi, wannan annabin ya tafi sai wannan ya zo ya ci gaba, in wannan ya tafi sai wannan ya zo ya ci gaba, a jere a jere a jere kamar sarka. Mu kuwa annabi mu bayan tafiyar shi ba sauran annabi sai malamai, amma malaman da suka gado aikin shi da saƙon shi suna isarwa ga mutane, su ake nufi. Al'amuran rabi, al'amari na huɗu, annabi qabdil ilmi yazharu al-jahl, da ɗauke ilimi ne jahilci yake bayyana, wal fitan wal qatl, da fitintunu da yaƙe-yaƙe, duka ɗauke ilimi ke kawo yaƙi. Yaƙin da ya faru a nan kusa da mu, me ya kawo shi? Ba jahilci ba. Inda sun fahimci yadda ake warware al'amuran ulil amri, sun san hukunci ko fiqihun mu'amalatul hukam, Cikin Daw'il Kitabi was Sunna.